Birnin Madina na ɗauke da guraben tarihi daban-daban waɗanda suka shafi al'ummar musulmi. Dutsen Uhud na ɗaya daga cikin guraben tarihi, wuri ne da aka yi yaƙin da ake kira Yaƙin Uhudu. Bayan kammala yaƙin ne aka keɓe wani guri inda aka binne ɗaya daga cikin sahabban Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, wato Sayyidina Hamza, tare da wasu sahabbai waɗanda aka yi yaƙin tare da su kuma suka rasa rayukansu. Wannan guri yana da tarihi sosai, shi yasa aka keɓe shi kuma ake kai ziyara wannan guri, har ma akwai jama'a waɗanda ke yi wa maziyarta ƙarin bayani akan waɗannan kabarurruka da kuma shi kansa wannan dutse. Jama'a da dama suna siye da siyarwa a wannan guri saboda masu ziyara. Akan siyar da abubuwan marmari kamar su dabino da bagaruwa. Ɓangare guda kuma ga dadduman sallah kala-kala, Kur'ani, huluna da sauran kayayyakin abinci. Shi ma wannan guri yana da faɗin gaske, ga kuma ma'aikatan da ke lura da harkar tsaron jama'a da dukiyoyinsu. A duk lokacin da masu aiwatar da ibadar Umra suka gama ziyararsu a Madina, sukan ɗauki hanya zuwa garin Makka domin aiwatar da sauran ibadarsu ta Umra. To amma kasancewar ana amfani da hirami a matsayin tufar da mutum zai yi amfani da ita wajen yin wannan ibada, shi ya sa dukkan masu ibada suke tsayawa a miƙati. Miƙati guri ne da masu ibada ke tsayawa su yi wanka su kuma canza suturarsu zuwa ta hirami. An tanadi gurin wanka mai kyawu, kasancewar guri ne da yake ɗauke da masallaci. Duk inda ka bi, jama'a ne ke ta ƙoƙarin saka hiraminsu bayan sun yi wanka a guraren da aka tanadar masu tsafta. Daga nan kuma sai su shiga masallacin da ke wannan waje domin aiwatar da sallar nafila.
Akwai kasuwa ta musamman a wannan guri inda 'yan kasuwa ke hada-hadar sayar da hirami da sauran kayayyakin buƙata ga masu tafiya ibada. Sau da yawa jama'a kan tsaya su ci abinci a guraren da aka tanadar na masu siyar da abinci. Akwai abinci iri daban-daban waɗanda suka haɗa da kayan marmari, lemuka, madara da sauran abincin da jama'a za su iya amfani da shi. Wannan guri yana samun shige da fice na jama'a tun daga safiya har izuwa dare, yara da manya, maza da mata.
Kamar yadda kuka sani, shirin Mu Kewaya Duniya shiri ne da yake tsalle a kowane lokaci domin zuwa wata ƙasa ya kawo muku al'adarsu, zamantakewarsu da kuma mu'amalarsu. Alhamdulillahi, shirin Mu Kewaya Duniya ya tattaki ya zo birnin Makka domin gudanar da yanayi da kuma nuna muku yadda al'amura suke tafiya a wannan ƙasa.
Makka gari ne wanda ke ɗaya daga cikin daular Musulunci, ɗauke da ɗimbin tarihi tun shekaru dubunnai da suka shuɗe. Makka gari ne da yake ɗauke da abubuwa muhimmai wanda suka shafi al'ummar Musulmi da kuma addininsu. Gari ne da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har ya yi ƙaura zuwa Madina. An yi ƙiyasin sama da mutum miliyan 2 ne suke zaune a garin Makka, amma a duk shekara yakan karɓi baƙuncin sama da mutum miliyan 15 waɗanda kan shiga wannan gari su kuma fita da niyyar yin aikin hajji ko kuma umara. A sakamakon sharaɗin da yake gindaye a cikin addinin Musulunci na aiwatar da aikin hajji ko kuma umara a wannan gari. Shi ya sa Makka ta zama garin da ya fi yawan shige da fice a duniya.
Dukkan musulmi na faɗin duniya suna addu'ar Allah ya kawo su wannan ƙasa mai albarka, wato Saudi Arabia, da kuma wannan gari na Makka da Madina Almunawwara. To, filin Mu Kewaya Duniya shi sa ya yi nazarin cewa ya kamata ya zo ya ɗauko wannan shiri mai albarka ya kawo wa ɗimbin musulman duniya, domin zai ƙara wayan musu da kai a kan zamantakewa da ake yinta a wannan ƙasa mai albarka ta Saudi Arabia da kuma gari na Makkatul Mukarrama. Alhamdulillahi, za mu kewaya kamar yadda muka saba domin ɗauko muku ɓangarori da nuna muku yanayi da yadda mu'amaloli suke tafiya a wannan jiha ta Makkatul Mukarrama. Kamar yadda muke sa ran za mu tafi har filin harami, wato masallaci mai albarka, mu ɗauko muku abubuwa ku ga yadda abubuwa suke tafiya da yadda al'umma suke gudanar da ibadarsu. Masu kallo, a sha kallo lafiya.
Jama'a da dama daga ƙasashe daban-daban, musamman musulmai, suna shiga cikin wannan gari dare da rana don yawon buɗe ido ko kuma gabatar da ibada kamar yadda muka faɗa a baya.
Makka gari ne da yake ɗauke da ɗakin Allah, wato Ka'aba, wacce musulmai ke fuskanta domin aiwatar da ibadarsu, wala suna cikin Makka ko kuma wasu ƙasashe na duniya. Sau da yawa jama'a, musamman ƙasashen Turai, kan kira wannan gari da suna Mecca. Sai dai a shekara ta 1980 gwamnatin ƙasar ta yi kira ga jama'a akan su sauya yadda suke faɗar sunan wannan gari zuwa Makka, wanda a dunƙule ake kira Makka al-Mukarrama ko kuma a ce Makkatul Mukarrama. Har ila yau Makka na ɗauke da salon shugabanci irin na sarauta, inda ake naɗa shugabanni da za su tafiyar da gwamnati har mutum 14 a matsayin mambobi tare da shugabansu a matsayin sarki. A cikin shekara ta 1924, bayan an gama yaƙin Makka, shine aka samar da sunan Saudi Arabia, amma tun asalin wannan gari jama'a sun san shi da suna Makka. Kamar yadda tarihin addinin Musulunci ya gabatar, Makka ta samo asali ne tun lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam tare da taimakon ɗansa, wato Annabi Ismail alaihi salam. Tun shekaru sama da 2000 da suka shuɗe, suka haɗu suka gina wannan guri, wato Ka'aba. Tun a wannan lokaci Makka tana zagaye da duwatsu da kuma tsaunuka har zuwa wannan lokaci. Yawancin gine-ginen da ke wannan gari sun kasance masu tsawon gaske, duk da dai akwai gajerun gine-gine, amma masu tsawon sun rinjayi gajerun. Irin waɗannan gine-gine su ne suka zagaye cikin garin Makka, har akan samu gini mai tsawon hawa 20 ko 30 ko ma fiye da haka. Sun kasance masu kyakkyawan tsari irin na zamani, ta yadda a duk shekara ake samun canji wanda ya shafi tsarinsu don wadatar da jama'a. Masana tarihi sun tabbatar da cewa tun a cikin shekara ta 1985 kusan kashi 95 na gine-gine masu tarihi fiye da shekara 1000 suka rushe. Wannan ya samo asali ne a dalilin masarautar Saudi Arabia. An rushe gurare da dama a cikin wannan gari, har ta kai a yanzu irin waɗannan gurare masu tarihi ba su wuce guda 20 ba.
Kamar yadda kuka saba, za mu ta tafiya tare da ku domin nuna muku abu kashi-kashi, kuna ganin yadda abubuwa suke gudana a wannan gari na Makkatul Mukarrama. Da fatan za ku nishaɗantu, za ku ilmantu, kuma za ku fahimci yadda abubuwa suke tafiya a lokacin da aka zo aikin umara. Sannan za mu nitsa zuwa cikin garin Makka domin kawo muku wasu abubuwa da yadda mazaunanmu na wannan ƙasa, ma'ana 'yan ƙasanmu Najeriya da suke zaune a wannan gari na Makka, suke gudanar da al'amuransu. Kuma za mu tattauna da wasu daga cikinsu ku ji yaya suke kasancewa ko kuma yaya suke wannan zama a wannan gari mai albarka na Makkatul Mukarrama. Waƙa a bakin mai ita aka ce tafi daɗi, ma'ana za ku ji daga gare su, ku biyo mu.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sunana Suleiman Adamu Abdullahi. Muna nan Makkal Mukarrama, Masfala Jabal Wilaya, kusa da masallacin Malam Da'ud. E, gaskiya ne, Makka mahalli ne mai daraja, mai tsafta, mai tsarki, wanda duk wanda Allah ya sa ya zo, insha Allah in kai addu'a, insha Allah za ta karɓi a gurin Ubangiji. Gari ne mai mahimmanci wanda duk ɗan musulmi iya fata Allah kashi wannan gari. Kuma mu da muke cikin shi muna fatan Allah ya zaunar da mu lafiya, wanda bai zo ba kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ni ne Zakariya Ibrahim Abdallah daga Saudi Arabia a Makka, kuma a Dahlatal Walaya, a Jabal Walaya. Wato ni ɗaya ne daga cikin mazauna a Makka a Saudi Arabia. A Makka nake kuma a Misfala. A Misfala a Dahlatal Walaya. Ɗaya ne daga cikin mazaunan garin. Wataƙila ma shekara ta kusa 50 a nan ƙasar. To amma kuma Najeriya ko da wani lokaci in ta samu ina zuwa ina dawowa. Wato wataƙila da zirga-zirga ta ma kenan tsakanin Najeriya da Saudi Arabia zuwa Sudan kuma. Ni mutumin Gaya ne, ainihi na kenan. To amma a Kano iyayena suke, a wata unguwa na ce da ita Waruri, tsohuwar unguwa kenan. Wadda ina ji duk mazaunin cikin Najeriya ko ɗan Kano ya san wannan unguwa. Saboda haka mu a nan Saudi Arabia, alhamdulillah, muna jin daɗin yadda ya kamata. Sai dai wata 'yar takurawa da muke samu wani zubin wanda ba zai bi abin dokokin da ake so ba. Amma idan za ka bi doka a Saudi Arabia, to fa wataƙila ina ji ma ɗan adam dai inda zai ji daɗin rayuwansa irin Saudi Arabia yana da wahala. To amma kuma suna da dokoki mai ɗan tsanani.
Hakika duk wanda ya je garin Makka zai tabbatar wa kansa cewa Makka gari ne mai kyawun gaske, duk da cewa akwai gurare da ba su da kyawun tsari, amma mafi yawancin wannan gari ya samu gine-gine masu bambanci da sauran ƙasashe, domin a wannan gari ne gini yake kasancewa abin aiwatarwa a koda yaushe ba tare da tsayawa ba. Ma'ana, garin Makka yana kasancewa cikin gini a kowace rana.